Sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu, shirin da a kowane lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun daga kan makaɗa, 'yan dambe, masu gidajen dambe da ma 'yan kallo. To wannan rana rana ce irin ta Talata wanda ya daidai da 19 ga watan wato 8 na wannan shekarar da muke ciki, shekara ta 2025. Ga mu tare da Bahagon Ramadan wanda za a yi wa ajo ranar Ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɗanɓara. Za mun dai Bahagon Ramadan ya ta roƙon ranar da za a ce yau gashi an sa masa ajo. To gashi rana ta zo, an ce rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya.
Haka take.
To Bahagon Ramadan, ka miƙa wa masu kallo kudu, arewa, gurma da gaisuwa.
To assalamu alaikum, ina wa kowa fatan alkhairi da gurma da Jamus da arewa ta da kudawa, ina wa kowa fatan alkhairi, ina gaida kowa, ban bar kowa ba, kuma kowa ta mu da addu'a, ina gayyata kowa in Allah.
Kafin ka zo ga gayyata, zan baka lokaci kai gayyata. Ai ajo ne da kowa ya san cewa ajanka ne za a yi ranar Ladin nan, kuma akwai dambe da aka haɗa tsakanin 'yar mage da Abdullahi Shagon Bagon 'yan sanda, wanda ya buge Shagon Dan Asiba a wannan gidan dambe na ɓamɓarewa, ya masa ya buge shi da yamma wani zuwa zuwan da ya kuma ya ƙara masa ranar Ladi a damben kuɗi.
A gabana ne.
Yauwa, to Abdullahi an ƙara sa masa dambe na naira 1,000 har 100,000 da wani abu ranar ajan kaɗin nan, kuma zai fafata ne da 'yar mage na ɓangaren kudu. Ya ka kalli wannan dambe na 'yar mage da kuma Abdullahi Shagon Bagon 'yan sanda? Kana gani akwai nasara? Kai ma kaga da kira kake fita fa.
A ba, in Allah ya yarda da izinin Annabi Abdullahi, in Allah ya siya bige 'yan mage. In Allah da izinin Abdullahi, in Allah ya siya bige 'yan mage.
Ka yadda da hannun Abdullahi ne?
Na yarda da hannun Abdullahi. A kowa ya yarda da hannun shi, ai ba ni kaɗai ba. Damban nan ba ina so ma ni in kalle shi ma, damban ma kallon su, damban ma nake son yin ga kallo, in kalle damban ma da kyau. Ina kan kujera ina kallon damban kawai, in Allah da kuma da izinin Annabi alaihi wasallam, Allah da Allah, an Allah da Abdullahi sai ya bige 'yan mage.
Ai Bahagon Ramadan, bayan damban Abdullahi, ka san dai kai ranar ba damba za ka yi ba.
Gaskiya ne.
Bayan damban Abdullahi da 'yar mage, wani damba ne ka ga ya fi cancanta a ce an burge 'yan kallo da shi? Ka san a ranar ajanka ne, ya kamata a ce a ajanka an burge 'yan kallo, kowa ya tafi da cewa a ajin Bahagon Ramadan ne aka yi wannan dambe. Wanne dambe kaga ka fi so da sha'awa a yi wannan dambe wanda zai burge 'yan kallo?
Uban faɗa yana To assalamu alaikum dai yanzu dai in Allah da uban faɗa nan kan hanyar zuwa, kuma in Allah da zai yi dambe gidan da izinin Allah, ajunan Allah ya sai ya yi dambe. Allah sa shi ma in Allah da yana nan zuwa, in Allah ya yarda. Autan Garba shi ma yana nan zuwa in Allah ya yarda. Kai akwai 'yan dambe da na son kalla damben su ma da yawa. Ina son kalla damben mai gidana, kuma ina son kalla damben Alasan, kuma ina son kalla damben ma kakana Auta. Saboda ran ajuna ma Allah da izinin Allah, in Allah da kakana sai ya yi dambe da izinin Annabi alaihi.
Waye kake son? Bari an fara da kakanka. Wa kake so kakanka ya buga a ranar?
Kakana ai duk aka bashi in Allah ya da izinin Allah, ko aka bashi in Allah.
Kaga ya tsufa fa.
A ba ga ilile nan, a bashi ilile mana ya gama mana da shi in Allah ya yarda. In Allah da ilile ma, in Allah shi da ilile ma su dambe da izinin Annabi alaihi wasallam.
To Bahagon wato Ramadan ka ce yana hanya.
In Allah da Ramadan na kan hanya.
Eh, wa kake so Ramadan ranar ya doki kansa?
Ran nan ai ni kowa aka ba Ramadan na san sai ya buga kanshi. Kowa ba a ba Ramadan. Ran ajuna ne fa, ha ba a ba uban fada. Ran ma ran ajuna uban fada ba dan ba ɗaya ma dai ban Allah dan ban wasu ya kusan dan ba uku. Ya ce
Kaga gurmaɗa madambata ne ko?
Haka ne.
Gurmaɗa madambata ne.
Haka ne.
Kuma ka dai gansu ga inda suke, ga irin sa'utan na Aisha azube majiya ƙarfi, irin su Shagon da Asibi din masu zuwa ba sa tsayawa.
Masu guduwa ko?
Eh, Bahagon Ramadan.
Yawwa.
A cikin waɗannan guda biyun nan da na lissafa, misali Shagon da Asibi da Bahagon da Autan na Aisha.
Eh.
Akwai ayi kullun zai zo, duk da cewa wancan satin takaji wancan satin ya yi alkawari, amma wani aka siya hana bai samu zuwa ba, amma wannan satin ya ce zai zo, dan za mu ce wai dan abin da ya gaya mana shi za mu ce.
A ni da in Allah da makana da izinin Allah yana gayyace shi man Allah da yana kan hanyar towa.
Wa kake so ya buga tsakanin Shagon da Asibi da Autan na Aisha?
Autan na Aisha. Autan na Aisha nake so ya buga.
Eh, kana ganin akwai fita ko mai ƙarfi ne fa?
In Allah ya yarda da izinin Allah ya buge Autan na Aisha. Ai ni ban shakka wannan dan.
Ni wanda wannan ɗan bana shakka shi da izinin Allah, wannan ɗan bana shakka shi in Allah ya yarda. In Allah ya sai ya kawo mana wutan nashi kuma da kaga damban ma da nake so in kalla nan ma kiri-kiri kenan. Damban da nake so in kalla ma ido na na kallo. Ayi komai ban so abin labari. Saboda na san saboda ayi kullun da wutan na, na san in Allah ya yarda ayi kullun faka faka siya ma wutan na Aisha.
Na
In Allah ya yarda, don na san wannan nawa.
Bari an baka lokaci, na san kana da masu gidaje wanda zaka gayyata. Dawa dawa kake so ka gayyata ranar Lahadi?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum misalan duniya gaba ɗaya. Masu gidaje na ne gaba ɗayan su. Wasu na san su, wasu na san sunan su, wasu ban san sunan su ba. Kowa haka ba. Eh, kuma kowa dai ina gayyata da izinin Annabi alaihi wasallam Allah ya da ran Lahadi in Allah kai mu ana mun ado na gidan ɓanɓarewa. Kuma ina gayyata kowa. Mun ƙyale kowa da gurma da kudu da arewata, kowa yana gayyata. Ban ƙyale kowa ba, da yaro da babba, ban ƙyale kowa, kowa yana gayyata. Allah ya yarda, in Allah kai mun, Allah ya yarda ran Lahadi wannan da safin Allah da ina da ado, kuma uban fada nan kan hanyar towa. Ramadan na nan towa, Alasa na kan hanyar towa, Autan Garba na nan towa, ayi kullun na nan towa, Jiniyo shi ma na nan towa. Ka manta da Jiniyo?
Jiniyo Ramadan ko?
Eh, yana nan, shi ma yana nan kan hanyar towa in Allah ya yarda, Jiniyo shi ma yana nan kan hanyar towa in Allah ya yarda. Shi kuma wani wanda yake so ya buga, shagon nan Ashibi nake so ya buga in Allah ya yarda.
To masu kallo, Bahagon Ramadan kenan kuka ji muka tattauna da shi, wanda ya sanar da ajansa wanda za a yi shi ranar Ladin nan a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Domin kun ji dai irin wasan da za a fafata. Na farko dai wanda mun san garanti za a yi wannan wasan shine Yar Mage da Abdullahi Shagon Bahagon 'Yan Sanda. Sannan akwai ayi kullun wanda shi ma dai wancan satin ya ɗan saba mana alƙawari, amma wannan satin ya tabbatar mana da zai zo. To Allah ya kawo shi lafiya, kuma Allah ya sa a ya zo lafiya, a yi damben lafiya, ya koma lafiya. Masu kallo, kada ku bari a baku labari. Masu gidajen 'yan wasan irin su Alhaji Zurmi da dai sauransu duka wanda suke zuwa su 'yan damba alheri, muna gayyata ku kowa da kowa domin bawa idan ku abinci. Masu kallo,
Wannan ajin akwai dambe fa mai kyau in Allah ya yarda, saboda uban fada na kan hanya ya dawo dambe. Ramadan ya dawo dambe, jama'a ku zo kalla damben Ramadan a nan Maraba. In Allah kai mu ran Lahadi da safiyan Allah, Ramadan ya dawo dambe, ya fara mashika. Ku zo kalla 'yan kallo, babban kowa ba da gurma da kudu da arewa ta, in Allah ya yarda ran Lahadi in Allah ana mun ajo a nan Maraba Nyanya gidan ɓanɓarewa.
To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.